Aurewa ana kai komo game da mutuwar aure. Idan na can mun san labari, mun sani ko a 2012 an fito da report daga Al Jazeera cewa Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Muna ganewa? Duk duniya Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure. A cikin wannan mutuwan auren da ake kai komo a cikin Najeriya da a cikin Najeriya, sai malamai suka yi bincike don a tabbatar ta ina ne matsalolin yake. Inda aka samu matsala ba samu a ko'ina ba, yawanci a sai Hausa Fulani. Mun gane? Sai aka bincike cewa yadda muke son mu yi auren, yadda muke son mu yi auren, yadda ake ba da mu, yadda muke zamantakewan aure, kwata-kwata ba mu da ilimin auratayya. To ashe aure wani ibada ne wanda ba na dabbobi ba ne, na 'yan adam ne. Ba za ki iya yin wannan ibada na auratayya ba, tabbas sai kin san yadda ake yin sa. Sannan abin da ya biyo baya shine in an abin da ya biyo baya shine mu duba cewa wani alƙali ya ce wa wani mutum yana so cewa ba majuse ne ma mutumin, ba majuse ne, ya ce masa yana so ya aurar da 'yarsa. Sai ya nemi shawara daga wurin wannan makwabcinsa din. To yanzu ya za a yi, in sa ta waje ko in sa ta ciki? Muna ganewa? To an hakaito cewa wani alkali ya yi nufin aurar da 'yarsa, sai shawarci wani makwabcinsa, watan wani bamajusi. Da ya shawarce sa, sai ya ce masa lallai shugaban Farisa, watan Kisra kenan, ya kasance yana zaɓen dukiya wajen aure. Kun ga ɗaya? Sai sake cewa shugaban Rome, Kaisar, ya kasance yana zaɓen kima ne shi wajen aure. Sai ya ce amma ku shugabanku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana zaɓen addini ne wajen aure. Muna ganewa? Sai ya gaya masa, bai ce masa gashi ba, sai ya ce ka zaɓa. Wanne zai zaɓa? Wanne zai zaɓa? Wanne zai zaɓa? Masha Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zaɓi inda za ku sa ‘'ya'yanku. Mun gane ko?
Kin san iyayenki za su suna wayo, wani irin wayo? Za ki ga yarinya ta tashi, idan yarinya ta tashi Idan yarinya ta tashi za ta tashi ki je ki sallah, sai ki zo ƙofar gida ki dan yayyafa ruwa a toilet don a ga kiki, wai iyayen kike yaudara. Idan baki tsaye da sallah ba, idan baki sai da sallah ba, kin tsaftace jikinki daga haila na farko tukunna, kin tsaftace jikinki, kin yi kitso mai kyau, kina wanka, kina tsaftace jikinki, kina neman suturan da ya kamata ki bauta wa ubangijin da ya halicce ki da shi. Kin gani, kina neman yardan Ubangiji. Idan kika zo roƙon Allah, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya baki mijin aure na gari da nutsuwa, kina neman tsari daga wannan zamanin da irin mazaje da za su zama maki masifa, kina nema wannan ke karan kanki kenan kike nema, dan ba za ki je ki kama miji a titi ba, sai ubangijin da ya san gaibu shi zai baki mijin aure na gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, abu na biyu, abu a cikin wannan na kwalliya da muke faɗa a cikin adon, za ki zo ne dan kina son kawai namiji ya aure ki, sai ki riƙa fita kasiyatun ariyatun. Eh, yayi? To ba adon musulunci ba ne. Kar ki fita tsirara. Duk suturan da zaki sa a gida mai mutunci, idan zaki fita ki tabbatar da hijabinki. Me Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Haka ne? Ya kai annabi, in ji Allah subhanahu wataala, ya ce ka ce wa matanka da 'ya'yanka da matanka da mata mummunai ko su rufe jikinsu ta yadda za a gane duk wanda ya zo nan gurin ya san wannan taron na wane ne, na mata musulmai ko duk inda aka zo an san mu, haka ne ko? Ta yadda ba za a cutar da su ba. Kuma duk wanda ya ga kika rufe jikinki da mutunci da kima, babu wanda zai cutar da ke. Mun gane wannan? Ki sani cewa wannan gyara gidan da waye, kina tafiya a titi mai da kunyanki, kamar irin wa'annan yara guda biyu 'yan matan nan da Annabi Musa ya taimake su. Kun san ayin Allah ce suna tafiya akan me? Akan kunya. Haka ne ko? To ki zama mai kunya, ki zama mai kunya, kar ki zama to kina shan rake a titi. Musa, zo nan. Musa, ji mana. Ke ne kaka kas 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 kikis kas kas. Bai yi ba fa. Kin gane? Mace tana jin kunya in za ta ci abu, kana ganta kina kakkauta cingam haka, bai yi ba. Ki komin ki da kunya, tafiyar ki da kunya. Mace mai kunyan gaske, duk lokacin da ta zo wucewa, idan ta ga taron maza, za a ga jikinta na rawa, saboda bata saba shiga maza anyhow ba. Tana kimanta kanta, tana daraja kanta, ba ta fita barkate, ba ta bazar bazar. Mun gane wannan? Wannan shine zai ba kuma ko idan lokacin da kika fara yin haka, daga lokacin wani ya fara ganin ki a wannan wurin da kike yi wannan, kin gane? Saboda kina da mutunci da kima, baya ganin ki abu. Shi yasa idan kuna secondary school ko kuna tertiary institutions, za ki ga wata a makarantar sai ta gama tertiary institution, tana university 4, 5, 6 years da za ta yi a jami'a, sai ki ga lecturers ya ce yana son ta, ya daɗe yana monitoring ɗinta. Wani lokacin sai ki ga wane ne zai ce yana son ta? Sai ki ga ɗaya daga cikin ɗaliban yana bibiyar ta. Ashe ana karantar ki a wannan lokacin. Kin gane? Saboda kina tunani cewa ke ambasadan iyayenki ne, ambasadan kuma al'umma ce. Ba kya so ki lalata rayuwarki, kina tunanin cewa akwai amanan Allah a tattare da ke. Mun gane wannan? Mu sani cewa sannan abu na biyu kuma, ki kame harshenki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kuffa alaika hadha, ko ki zauna kina ta maganganu marasa amfani, a ganganu da ba zai amfani, ki ta magana, ki ta magana. Muna ganewa? Ma yalfizu min qawli illa ladayya. Ki sani duk abin da kike faɗa akwai wa'annan mala'ikun guda biyu suna me? Suna naɗe shi a tape. Saboda haka idan kin faɗa alkhairi, su rubuta miki ladan alkhairi. In kin faɗa sharri, su rubuta miki ladan sharri, su rubuta miki laifin sharri. Ba za ki zauna kawai duk abin da kika gani ki ci gaba da faɗan maganganu kina faɗan, a'a, ki dinga kula harshen ki, gulma, tsugudidi, ƙarya, ki kula wannan sosai. Kar harshen nan ya zamanto ba na istighfari, hailala, salatin Annabi ba, kar ya zama kamar haka. Domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ashe ba da ambatan Allah zukata take samun nutsuwa ba? So idan muka zamanto masu ambatan Allah ko da yaushe, cikin ikon Allah Allah zai kare mu, ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Sannan abin da ya nemo ya biyo baya shine neman ilimin addini da na zamani. Wayannan duk taron dai students ne, haka ne? Students ne na neman ilimin addini na kuma neman ilimin zamani, haka ne? Wannan shine taron, haka ne ko? Mu sani cewa ilimi shine gishirin rayuwar duniya, amma ilimin ki sa na addininki ya zama sama, domin na addininki shi ya koya miki magana, ya koya miki kunya, ya koya miki girmama na gaba da ke, ya koya miki girmama kanki ke karan kanki. Muna gane wannan? Ya koya miki dukkan wayannan. Kuma ki sani cewa a matsayinki na yar adam, kina da hakki, Allah na da hakki a kanki, kina da hakki a kanki. Sannan shi wannan auren da kike so ki, shi ma karan kansa yana da hakki a kanki. Muna ganewa? Salman Farisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa yadda, Salman Farisi wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai haɗa su abokanta, ƴan uwantaka tsakanin Salman Farisi da Abu Darda. Muna ganewa? Ya haɗa su abokanta, ƴan uwantaka tare. Wata rana sai Salmanin Farisi ya kawo visitation, ya kawo ziyara gidan Abu Darda, sai bai same shi ba, sai ya samu matar shi jaga jaga, ba kwalli, ba lalle, ba kaya mai kyau, ya same ta da wani iri. Shi hankalin Salmanin Farisi ya tashi, ya kalle ta, ya ce mata, "Yaya haka?" Sai ta ce masa, "Dan uwanka ba shi da wani buƙata ne a duniya, ba shi da buƙata a duniya." Wannan yasa ya zauna ya shiru, sai da Abu Darda ya dawo, sai ya ce masa, ya zo kenan ya ɗauko abinci, ya ce su ci, sai ya ce ba zai ci ba, ina azumi. Sai ya sa shi dole ya ci abinci. Da dare yayi, bai kwana a wani guri ba, sai ya je jikinsa, ya je ya kwana ta, suka kwana tare. Dare na yi, sai ya miƙe zai sallah. Da ya miƙe zai sallah, sai ce masa ya koma ya kwanta ya bacci. Sai koma, sai da ake kira raka'atul fijir, sai ya ce masa ya tashi yanzu kam ya yi raka'a biyu su tafi masallaci. A lokacin yana gaya masa cewa Allah na da hakki a kanka, jikinka na da hakki a kanka, sannan iyalinka na da hakki a kanka. Wannan yana nuna miki ashe idan zaki soyayya sai ki kula da kyau, ki kula da kyau. Bincike a musulunci yana da amfani matuƙa, yana da amfani matuƙa. Ba za ki zo kawai mutum mai yawon garmoɗa zai zo wurin ki hira, misali idan ya zo wurin ki hira, waya 247 a hannunsa, yana nan kina magana ce nan, "Yi da kika ce yi yi," hankalin shi baya nan. Ki sake kuma kin ɗauki soyayya, kai dai da waya sai a hankali wallahi. Eh mana ko? Eh, kai dai da waya sai za ki ga ke dai da waya sai hankali. Eh, wannan yana baki signal ne, ina ganewa, yana baki da muhimmanci. Idan zai zo wurin ki hira, ba zai iya baki minti 15 ba ya natsu, abin da ya kawo shi ya gama ya tafi. Yana nan yana danna danna, wannan ba shi da wannan lokacin. To ki rubuta ki ajiye, shi ne matsalolin da ake fuskanta yanzu. Sannan abu na biyu, ya kamata ki sani duk wanda zai neme ki, duk wanda zai neme ki, kar ki bari wannan wayar yana ajiye ki har ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare. In zai yi, sai dai miki text, "Tashi, lokacin sallah yake, tashi ki." Idan wanda ne da Alhamis, ya gaya miki cewa yau ba fa Monday ko gobe kuma Alhamis, tashi ki yi suhur, ki azumi. Kin ga ya tunatar da ke Allah ko? Amma ya ce, "Sweetheart, wallahi I've been dreaming about you. Sweetheart, na kasa bacci, kororon zuciya na, ruwan zuciya." Kisa ƙarya ne. Tsohon maye kenan, maye kenan kike ji. Muna ganewa? Sannan ki zamanto mai amanan kanki. Muna ganewa? Ki riƙe amanan kanki. Amanan kanki shine ba Allah subhanahu wata'ala ya ba mu amanan gaban jikinmu, amanan idonmu ko amanan ina, amanan harshenmu, amanan al'auranmu, amanan hannunmu, amanan ƙafanmu, gaba ɗaya Allah ya ba mu. Idan ba ku sani ba, yanzu a cikin halin da muke ciki, saboda mu san amanan da Allah ya ɗauka ya ɗora mana a cikin idanunmu, amanan idonmu, sai muna meye? Sai muna amfani da waɗannan wayoyin mu yi abin da muka ga dama. Yahudu da Nasara, kun ga wannan wayan? Kun ga wannan wayan? Waɗanda suka yi wayan nan, gwara ki sani cewa ba ma Kiristoci ba ne, ba ma musulmai ba ne. Tunda ba Kiristoci ba ne, da yawan su ma ba musulmai ba ne. Kin san dai burin su ba sallah bace wayar ko? Ba zakka bace, ba azumi ba ne, ba tarbiya bace ko? Mun san da wannan. Burin su shine kawai su lalata duniya, su rikita duniya. Ke kuma da aka baki wannan wayan, ya rage naki ki amfani da ita ki musuluntar da ita. Mutane da yawa yanzu wayannan da suke gaban mu ba da'awa suke da ita ba? Haka ne? Ba da'awa suke da ita ba?
Ba waya bace wannan? Ba dawa ake da ita ba? Idan kika gyara ta, kika musuluntar da ita, za ta musulunta wayar. Wallahi za ta musulunta. Ki ta aikin musulunci da ita, kuma Allah ya baki aljanna saboda ita. Amma idan kika saba wa Ubangiji saboda ita, duk abin da kika ga a YouTube sai kin leka. Allah ya ce inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake ayan, dukkan su abin tambaya ne, sai Allah ya tsere mu ya tambaye mu game da su. Don haka mu kula ƙwarai da gaske, kar ki bari ki bar rayuwanki ta lalace, ki zauna kawai sai kina ta lallegawa. Mun gane wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, ki zamanto mai rintsa idanuwanki. Muna ganewa? Mu zamanto mai rintsa idanuwanki. Wannan rintsa idanuwan, an ce wa kullil mu'minati ko yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne? Wannan ana magana ne da muminai mata. Idan mumina ce mace, za ki ganta ko tana tsoron Allah subhanahu wataala, ran da idanta ya kalli abin da ba shine a waya ba, za ki ga tana fidgeting, tana subhanallah, tana wucewa don ba shi za ta ganda ba. So what is this? Let me, okay, so this is the latest one. Kina kallo, kina kallo, kin sa akwai matsala. Kullum na faɗa, yara ku sani, sha'awa ba ta da yare, sha'awa ba ta da addini, sha'awa ba ta da yare, sha'awa ba ta da addini. Yadda kike musulantar da wayarki, haka zaki musulantar da sha'awarki. Matukar kin tsara hakkin Allah da Allah subhanahu wataala ya ɗora miki, to tabbas zaki samu tsira, kuma kin tsara mutuncinki da kimarki. Wannan kin kama hanya ce ta wannan relationship ɗin da muke so mu karantar yau. Muna ganewa? Sannan abin da ya biyo baya shine ba ki ma zamanto mai yafiya, ki zamanto mai yafiya. Muna ganewa? Duk abin da aka miki, zamanto zuciyarki ba zuciya bace wacce take riƙe abubuwa. Idan mun lura yau, saboda rashin yafiyar da muka sa a rayuwa, yara mata ƙanana mun koyi caka wa mutum wuƙa, mun koyi a yi plan da mu a je a caka ma wani wuƙa, a kashe wani, a sa drugs ma saurayi, a yi abubuwa da ba shi ne ba, a yi amfani da ke a ɓata al'umma, saboda kawai kina gani a fina-finai, saboda kawai wayanki ya zame miki wajen koyon atrocities. Matuƙar ki riƙe wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai tashin hankali dangane da haka. Muna ganewa? Sannan ki rage fushi. Ki za namiji, ki je ki tambaya, in dai har kina son relationship mai lafiya ne, to namiji baya son fushi. Shi yasa na fara, dole sai kin san kanki. Matuƙar baki san kanki ba, to akwai matsala. Idan kika zama mai fushi, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki. Maza ba sa son mai fushi, because fushi yana iya jan abubuwa daban-daban. Shedan zai yi amfani da ke saboda kin zama mai fushi, kin zama kuma mai riƙe fushi, sannan za ki ga abubuwan ki baya taɓa tafiya daidai. Mun gane wannan? Mun ga mun yi maganar yafiya, yanzu muna ganin fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laisa shadidu bisur'a, ya ce innamal shadidu alladhi yamlaku nafsahu inal gadab. Ba jarunta ba ne ɗaukan fansa, jarunta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci, shine jarunta ko. Sai Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin wata aya, ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sai ya ce ku yi rige rige ubangijin da ya hallace mu, ubangijin da bai haifa ba, ba haife shi ba. Haka ne? Ya ce mana mu yi gaggawa, mu yi rige rige zuwa ga wata gafara. Girman gafaran nan ya yi kamar sararin sammai da ƙasai, amma suwa ake ba? Masu takawa. Shi yasa tun daga farkon darasin nan mun goya miki cewa ki zamanto mai takawa, mai tsoron Allah a rayuwarki. Duk abin da zaki ki zamanto kin sa tsoron Allah a cikin al'amarinki, a idan iyayenki, a bayan idan iyayenki, san ubangijin da ya isa yana kallon ki a duk inda kike. Baki isa ki rantsa ba, tunda baki san yadda aka yi aka halarto kika zo duniya ba. Tun kina ɗagon maniyi kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, mahaifiyarki ta haifo ki, baki san yaya ba har ki zo. Kin san dai ubangijin nan ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ubangijin da ya sanya miki rai da baki san inda ran nan yake ba, ubangijin da ya isa ki kare duk abin da ya ce miki yi, wanda ya ce miki ki bari, ki bari. Mun gane wannan? Sannan ya aka ɗauke ana magana cewa ki zama to mai takwako, sai ki zama to mai ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Menene yanzu ba gashi an zo kan ba? Wasu na san sun zo da cornflakes, wasu zo da gari, wasu zo da gyaɗa. Haka ne? A cikin nan an zo da shi. Kar ki dinga ɓoye, ni na zo daga Oyo, ni kan gyaɗa na kusa karewa. Idan kin ga ƴar wanki gyaɗan, ki bata. Abin da yasa aka haɗu kenan. Dan ruwa, kina da pure water, ki bata.
A cikin wannan zaman, wallahi sai ku ga albarka, sai Allah ya haɗa dangantakan da baki zata ba. Daga wannan, a cikin nan ɗin ma sai kiga wata tana sha'awar da ɗan uwana zai aure wancan. Na mun zauna a camp ɗin Bauchi da wata yarinya, wallahi yar Kano, yar Kaduna, yar Katsina, yar ina, tana da mutunci, ga ta da ibada, ga ta da tausayi, ga ta da kaza. An buɗe hanyar relationship ko ba buɗe ba? Don menene? Saboda halinta na kirki. Mun gane wannan? Saboda halinta na kirki. Baki san ta ba, baki san za ta miki wannan aikin ba. Baki san ta ba, baki san za ki mata wannan aiki ba. Sannan abin da ya biyo baya shine na yi magana akan biyayya wa iyaye da farko dama, ko ba zan koma kansa ba. Sannan idan kika so, ni na neman wanda kike so ki auren, wanda zan zo later, yanzu mun kusa ma insha Allah, sai ki zamanto mai neman sana'a, ki nema na kanki, ki nema na kanki. Yanzu a nan IVC camp, na imani da Allah ana koya sana'un hannu, haka ne? Me yasa ake koya? Don ki dogara da kanki. Domin daga nan ne watakila, kun san yanayin rayuwa yanzu, babanki watakila ya taɓa yin arziki, kuɗin ya faɗi ko kuma arzikin ya sauka. Mun gane wannan? Abin da ke zaki siya powder ki, zaki siya pad ɗinki, zaki siya ɗan suturan ki, wani ba zai ruɗe ki ba. Mun san irin wannan ƙananan ƙananan abubuwan shine ake ruɗin mata ko? To wani ba zai ruɗe ki ba, zaki tsaya ki duk irin wayannan abubuwan da shi. Sannan ki zamanto mai haƙuri da talauci. Mun gane? Ki zamanto mai haƙuri da talauci. Ba kuma yadda ni ba wannan ayin kaman ban gama fassara shi ba, na tsallake, haka ne? Kuma ba kuma yadda ni ba. Muna magana kan wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard, muka ce uiddat lil muttaqin, mun fago alladhina yunfiquna fi sarai wad dara'i. Sai Allah ya ce wal kazimina al ghaiza, da masu haɗiye fushi ko, wal afina anin nas, da masu yafiya. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kun ga an yi maganar yafiya, an yi maganar fushi, an yi maganar taimakawa juna, haka ne? To su ne Allah yake ba su wannan gafaran. Kar ki ɗauki wani zuciya ki zo da shi nan gurin. Kin zo ne kawai a don ki zo ki wani fashion ko ki zo ki wani abu. Dukkan mu ɗaya ne, sai wanda Allah ya fi, sai wanda ya fi tsoron Allah ko? Dukkan mu ɗaya ne, sai wanda ya fi tsoron Allah shine wanda ya fi wani. Muna gane wannan? Sannan sai ki zamanto mai haƙuri da talauci. Haƙurin da zaki da talauci shine zaki kama mutunci ka. Idan baki haƙuri da talauci ba, kina secondary school, kina tertiary institution, shine ake fita kiga yarinya ta fita, ƙawa ta ɗauke ta, ta kai ta lungu, ta zama mazinaciya, ta zama yar maɗigo, a je aka dan a bata kuɗi. Amma idan kin tuna amanan da Allah ya ɗora miki a kanki, wata ran zaki zama uwar 'ya'ya. Iyayenki sun sacrificing a lot on you kafin kika zo duniyan nan. Sun ciyar da ke halal, sun shayar da ke halal, sun miki sutura na halal, sun rufe idonsu. Wata ran ba za a ci abinci ba, an tura ki makaranta. Kina ganin dan ki zama mace mai nagarta, dan abin da suke da shi suna bin ki, su tsara mutuncin ki, su tsara kiman ki, su tsara martabar ki. Kin san wannan iyayen bai dace da ke ba ki zubar da mutuncin kanki, ki ja musu abun magana. Bai dace da ke ba a ce yau kin take amanan Allah a jikinki, bai dace da ke ba kwata kwata. Mun gane wannan? Saboda haka ki zamanto mai haƙuri da talauci. Abinda Allah ya ba wa iyayenki, ki karɓa, ki gode, ki sanya albarka, sai ta sanya miki albarka a rayuwa. Allah wanda ya saka da alkhairi, mama, baba, Allah ya saka da alkhairi. Kar ki je makaranta ki ga yara suna sa sutura da ba shine ba, ke ma ki ce zaki bibiye su. Yau a ce ku ne high babes makaranta, ki ga makarantar a zo maganan aure an jima kuma ki zo ki zama damuwa. Haka ne? Wallahi, what goes around comes around. Life is like a ladder. Be kind to the people you meet when going up, because they will still be the same people you will meet when coming down. Mun gane? Rayuwa kamar tsani take. Ki zamanto mai mutunci da kima idan kin je hawan ladder nan da mutanen da zaki tarar, because su ne san mutanen da zaki tarar idan zaki sako da wannan ladder. Kina gani kamar kin ci bulus? Ba a cin bulus. Kin bata kanki, kin bata rayuwarki. Yanzu ana so a koya miki yadda zaki zo ki zama mai nagarta, ki relationship mai lafiya. Saurara ki ji. Daga nan sai ki zamanto mai yin ibada akan lokaci. Na yi maganar sallah ɗazu. Ki zamanto iyayenki wanda suka tarbiyantar da ke sun kai ki wannan level, kar ki wasa da ibada. Kin gane? A ki zamanto inda Allah yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah ko? Yawa, idan kika zama wannan salihan matar, wannan salihan matan, qanitatun ɗin nan, kin gane, wannan mata mai wannan mai sanin Allah, mai kiyaye haƙoƙin Allah nan, ki zama kuma a ɓoye, a ɓoye ba za ki iya amfani da wani abu ma jikinki ba, ba za ki iya ba. A ɓoye ma ba za ki iya ba. Kin san Allah yana kallon ki ko da yaya ne, ba za ki iya ba. Kina ganin kamar kin ci bulus, ba ki ci bulus ba. Mun gane wannan? Salihan mata su suke kiyaye Allah a fili, suke kiyaye Allah a ɓoye. Mu zamanto salihan mata, Masu kiyaye Allah a fili, masu kiyaye Allah a boye. Wallahi, wallahi, da society nan ya zama ko wanda ake alfahari da shi. Yau ba ma gani, ba iyaye bane suka haifi 'yan sara suka, ba iyaye bane suka haifi 'yan Boko Haram, ba iyaye bane suka haifi kidnappers, su suka haife su. Dole mu yi kokari mu kakkare irin waɗannan abubuwa. Mun gane? Allah Subhanahu Wataala zai ba mu mazajen aure daga cikin ikon sa da rahamarsa, kudurarsa. Sannan ya kamata kuma sani relationship din. Yanzu bari mu fada kai tsaye. An karanta wannan abubuwa da muka dan tabo kaɗan kaɗan kaɗan. Yanzu kan kin san kanki, kin san abin da ya kamata ki kare mutuncinki da kimarki, sanin darajar babba da kiman babba, haƙuri da rayuwa, kau da kwaɗayi, haƙuri. Mun gane wayannan abubuwan da yanzu ya zo relationship. Relationship yana farawa ne daga wayansu irin matakai: ko namiji ya neme ki da kanshi, ko ke ki neme shi, ko iyayenki su haɗa, ko wata ƙawarki ko wani aboki ya haɗa. Mun gane? Ana iya aure, makota ma suna iya aure, duk wayannan ana iya haɗawa, ba wai sai ke da kanki ba. Mun gane? Da farko da za a san ke mai mutunci da kima ne, shi yasa nace ki san kanki. Na yi maganan kunya. Idan har kina da kunya, namiji ba zai tsaye da ke a hanya kina taku chip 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 ya ce, "Oh girl, mana kai, I like your dress." Kina ce, "Oh, thank you, boy." Eh, kina haka. Eh mana, haka ne. Sai ki ce, "Thank you." Kina wani iri. Yana magana kina tafiya, yana magana kina tafiya, yana magana kina tafiya. Ba za ki juya ki kula shi ba, domin siffar ki ba mace bace wanda za a tsaye da ke a hanya a ce za ba siffar ki bace wannan. Idan tsari za ki bi na Musulunci, yanzu ba abin da muke yi ba, kowa cewa ake wai ayi relationship and understanding each other. Wallahi billahi, idan kika tsare duk wannan abin da na faɗa, ki rubuta ki ajiye, ki sani cewa Allah zai fito miki da miji daidai da ke. Bari ba ku wannan labarin. Na san wata da muka zauna da su, na tana 400 level a university, tana da izu 40. 400 level take, tana kuma da izu 40. Bata taba saurayi ba, ita kaɗai ne mace a wurin mamanta. Wata rana ana zaune, sai kawai wanta yana aiki a wannan duk kamfanin mai ɗin nan, sai wan ya kamo hanya zai zo gida. Suka zo Abuja, suka ɗauki motar ɗayan Abuja zai wuce Kano, sai suka biyo ta Bauchi. Yana zuwa sai ce, "Tunda ba wani nisa mun ta mun samu ko bar sauke ka kawai, zan wuce kawai." Yana zuwa sai ya ji wannan yarinyar tana karatun Qur'ani a cikin ɗaki. Sai ya ji murya na tashi yana rerawa. Sai ya kalla ɗayan, sai ya ce, "Kai, ina kamar kawai sai gobe." Ku ga inda Allah yake haɗin sa. Ya ce, "Kai, sai gobe." Sai ya ce, "Ban gane sai gobe ba." Sai ce, "Na gaji kawai, ka bari kawai sai gobe." Sai ce, "To shikenan, ai ni ma ka taimake ni in samu huta." Wai wai, da aka gama dafa abinci, burinsa shine ga wannan yarinyar. Bata fito a lokacin, bai ce mishi abokin komai ba. Sai can ta ɗauko abinci, sai ta kawo musu. Sai ce, "Kadda ke ce mai karatun Qur'an ne?" Ta ce, "Eh, ni ne. Yaya ha, yanzu kina ina?" Ta ce, "Ina university kaza." "Wani level kike? Mai karanta?" Aka faɗa. "A'a, sannu, ke ne mai rera?" Sai tana juyawa, sai ce wa abokin, "Ka sani, na san ka, ni dai ba dan iska bane, ka sani?" Ya ce, "Ka sani dai ko?" Ya ce, "To kanwan kan nan gaskiya idan ba mata miji ba ina ciki." Ku samu ne, bata gama jami'ar ba aka mata aro. Wallahi billahi, iyayenta ko cokali ba su siya ba. Ta yi daraja ko bata yi ba? Kaman kai yayi ko bai yi ba? To ki kama kanki. Ba sai ya tsaye ki a hanya yana cewa, "Kai, I love your glasses." Ba sai an yi haka ba, ba sai an yi haka ba. Kullum ina faɗa, idan kika ga zai taɓa ko tafin hannunki ne, yadda ƙarfin ki yana, ki cije shi in za ki iya.